Tabbas akwai ruɗani a siyasar bana. Wannan abu da ya faru ya yi matuƙar tada wa 'yan siyasa hankali. Yadda jigo kuma jagora na jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya canza akalarsa a siyasar bana, inda ya canza gidansa, wannan abu ya yi matuƙar girgiza mutane da kuma manya-manyan 'yan siyasar ƙasar Najeriya baki ɗayansu. A yau tashar mai albarka tana ɗauke da wani labari da ya kamata ku kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon domin ji da kuma gani, domin babu shakka a wannan bidiyon za ku ji abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki. Kawai abin da za ku yi shine ku daure ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so idan kai baƙo ne ko kuma baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku daure ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma gani, domin ku ba wasu labari akan wannan abu da yake faruwa akan siyasar ƙasar Najeriya. A safiyar yau, labarin barin jigo kuma shugaba na jam'iyyar NNPP daga jam'iyyar da kuma komawa jam'iyyar APC ya fara yawo a kafar sada zumunta. Tabbas babu shakka babu wani ɗan siyasa wanda wannan labari bai girgiza ba, ba iya 'yan siyasa ba, hatta al'ummar gari waɗanda suke yin zaɓe. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar girgiza su ta dalilai da kuma abubuwan da suke ta faruwa tsakanin jam'iyyar ta APC da kuma jam'iyyar NNPP. Sun kasance jam'iyyu ne guda biyu wanda suka kasance na adawa, sannan kuma jagora kuma jigo wanda ya kasance Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine ɗan siyasa kuma ya kasance zakaran gwaji a jihar Kano, wanda duk wani wanda ya tsaida to insha Allahu shine yake yin nasara, sannan kuma shine wanda ya ƙirƙiri wannan jam'iyya da NNPP. Shin menene dalili kuma da yasa ya bar wannan jam'iyya tare da komawa APC? Ga wasu dalilai da kuma abubuwan da suka faru ya saka wannan labari ya fara yawo, yake nema ya karaɗe dukkanin wata shafuka na sada zumunta, inda ake ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya riga ya koma jam'iyyar APC kai tsaye bayan ganin wani hoto da ake ta wallafawa na cewa shugaban ƙasar Najeriya ya tarbe sa, sannan kuma ya taya sa da murna, kuma ya amshe sa hannu bibbiyu bayan komawarsa jam'iyyar APC ɗin. Amma yanzu za mu fara muku da wannan hoto da yake ta yawo ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason suka yi tare da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu kenan. Kamar yadda kuka gani, wannan shine hoton da ya fi yawo kuma ya janyo wannan magana, inda aka tabbatar da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi transfer daga jam'iyyarsa ta NNPP ya koma jam'iyyar APC, wato inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake kenan bayan ganin wannan hoto. To sai dai masu kallo da kuma sauraro, ba a yanke hukunci ta sanadiyar ganin hoto. A koda yaushe idan ka ga abu, ya kamata ka yi amfani da tunaninka kafin yanke hukunci. Hakan ne ya sa tashar mai albarka a koda yaushe idan ta ga irin waɗannan labarai suna yawo a kafar sada zumunta, muke bibiyar labarin domin sanin gaskiya da kuma tushen inda wannan labari ya samo asali. Sai dai kamar yadda dai muka saba, mun bincika akan wannan hoto, shin menene ainihin gaskiya? Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jigo kuma jagora na jam'iyyar NNPP, ya riga ya yi sallama da jam'iyyar tasa, koko har yanzu yana nan akan bakarsa ta neman shugabancin ƙasar Najeriya a jam'iyyarsa ta NNPP? To, bayan bincike da muka yi, mun gano cewa wannan hoto dai tabbas an yi sa ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya kai wannan ziyara, amma fa da dalili, domin shugaban ƙasar Najeriya shine wanda ya gayyace sa zuwa wani babban taro da za a ƙaddamar a fadar ta shugaban ƙasar Najeriya, wanda shi ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya amshi wannan goron gayyata hannu bibbiyu, inda ya zo ta dalilin wannan taro da ya zo. A dalilin wannan taro aka samu wannan hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ta bayyana cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya koma jam'iyyar APC.
Duk da cewa da yiwuwar hakan, domin ita siyasa babu abin da ba ta kamawa, ta yiwu ya koma ɗin, sannan kuma ta yiwu ba shi da ra'ayin komawa. Sai dai kuma masu kallo, tabbas babu shakka kuna harkar siyasa, idan ba kwa yi kuna son 'yan siyasa. Shin menene ra'ayinku? Kuna son Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, ko kun fi so ya nemi takarar shugaban ƙasa, shi ma ya fito a jam'iyyarsa ta NNPP? Za mu so mu ji ra'ayinku a ɓangaren mu na tsokaci, wato ɓangaren comment. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.